Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci jami'an tsaron Najeriya da su yi amfani da tanade-tanaden Majalisar Ɗinkin Duniya wajen amfani da ƙarfi fiye da ƙima ta hanyar bindiga. A ranar Litinin ne dai mabiya mazhabar Shi'a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim El-Zakzaky suka yi zanga-zangar neman a sake shi, inda suka haɗu da fushin 'yan sanda, al'amarin da ya yi sanadiyyar mutuwar 'yan ƙungiyar 11 da ɗan sanda ɗaya da kuma ɗan jarida guda. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta hannun mai ta hannun A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta hannun babbar mai bincikenta Anita Iwang ta ce dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun ce jami'an tsaro su yi amfani da hanyoyi da ba na ƙarfi ba da farko wajen warware taƙaddama kafin yin amfani da ƙarfin. Kuma a duk lokacin da amfani da bindiga ya zama wajibi, to jami'an tsaro su yi amfani da ƙarfin daidai kima yadda ba za su wuce gona da iri ba. Ƙungiyar ta ƙara da cewa Majalisar ta Ɗinkin Duniya ta kuma ce za a iya amfani da bindiga ne kawai idan rashin yin amfanin da ita zai janyo asarar rayuka. Daga nan kuma ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta gudanar da sahihin bincike kan haƙiƙanin abin da ya faru a ranar 22 ga watan Yuli domin hukunta duk waɗanda duk aka samu da laifi. Har wa yau, Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnati da ta saki masu zanga-zangar da 'yan sanda suka kama ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma waɗanda suka jikkata a cikinsu a kai su asibiti. Sanarwar ta ce gwamnatin Najeriya ta daɗe tana amfani da ƙarfi fiye da ƙima a kan 'yan ƙungiyar Islamic Movement of Nigeria tun 2015, lokacin da sojojin ƙasar suka farwa gidan jagoran ƙungiyar a Zaria a watan Disamba. Tun lokacin ne suke tsare da jagoran ƙungiyar Sheikh Ibrahim El-Zakzaky da mai ɗakinsa. Sojojin dai sun yi zargin cewa 'yan ƙungiyar sun tare wa hafsan sojin ƙasar hanyar wucewa.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.